Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 22. Kai 'yar nan, ita mutuwar ai in ta zo ba ta sallama, sai dai kawai ki ji ta yi wuf da mutum. Fata dai Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jiki a sanye ta ce amin, duk sai ta ji hirar ya fita daga ranta. Don haka ta lumshe idanuwanta kamar mai bacci yayin da ƙirjinta yake ɗan bugawa. Sai ta kasa nutsuwa daga hirar da suka yi da Amin. Ba ƙaramin farin ciki mamma ta yi da ganin Amma da Maryam ba, lallai ta ga sauyi tattare da 'yar uwar tata. Rungume ta ta yi tsantsan a jikinta, duk ƙarfin zuciya irin na mamma sai da ta yi hawaye ya cika mata idanuwa. Ɗago Maryam a jikinta ta yi ta manna mata kiss a goshinta da gefen fuskarta. Tana jin wani irin farin ciki da ƙaunar 'yar ƙanwar tata. Tana riƙe da hannun Maryam suka shiga ƙaton falon mamman wanda ke ɗauke da wasu haɗaɗɗun kujeru masu kyau da numfashi. Shigarsu ya yi daidai da shigowar yaran mamma 'yan mata guda biyu. Sai ga ƙaramar sunan mata shigo tana kukan wai sun baro ta a mota. Babu wanda ya bi ta kanta, suka shige da gudu suka runguma Maryam don sun san ta sosai a hoto. Duk da cewa tun tana yarinya ne irin wanda Ammi take fakar idon Hajiya Sailuba ta yi mata. Amma kuma ai ga kama nan, domin babu ta inda Maryam ta bar Ammi. Ita kanta Maryam ta yi matuƙar farin cikin haɗuwarta da su yayin da wani irin so da ƙaunar su ya ma zuciyarta kamun farat ɗaya. Nan fa falon ya gauraye da hayaniyarsu don Maryam dama can bata da baƙunta, don haka ta sake a cikinsu suna kwasar shafta. Sannan kuma duk wanda ya mata ta mangare shi, kun san babu haƙuri. Hakan ba ƙaramin nishaɗi ya saka mamma ba, hatta abinci ita ta riƙa bata a bakinta. Da ƙyar su Mardiya suka yi nasarar janye Maryam zuwa ɗakinsu. Hajiya Shamsiya yayar Amma ce, ina jin na yi muku wannan bayanin tun farko. Ita ma mijinta babban ɗan kasuwa ne, yana da rufin asiri mai yawa don shi ma Allah ya yi masa farcen susa. Yaranta biyar, na farkonta 'yan biyu ne duk maza, Abdulmalik da Abdul Jabbar. Dukansu sun yi aure da yaransu, sai Fadila ita ma yanzu haka yaranta biyu. Don tun kafin auren Amma aka haife su da wayon su ma aka yi bikin Amma da Baffa. Daga bayan sun fidda rai da sake samun haihuwar ne kuma Allah ya sake bata wasu 'yan biyan, duka mata, Mardiya da Fauziya, sai autarsa Hanifa wacce ita ma akalla su Mardiya sun bata kusan shekara 10. Don duka yanzu ne suke shirin zana jarabawarsu na shiga jami'a. Suna barin gidan Amma ta dubi Hajiya Shamsiya sai hawaye sharshar. Hajiya Shamsiya ta dube ta ta ce, "A ya da haka kuma, maimakon ki yi farin ciki ki gode wa Allah ‘yarki ta dawo gare ki?" Rungume ta Amma ta ce, "Anti," sai kuma ta kuma fashewa da kuka. Sai da ta ci kuka sosai kafin ta ɗago daga jikin ‘yar uwar ta kafin ta ce, "Anti, don Allah idan na mutu kada ki bar Nassar a hannunta, za ta gurɓata masa rayuwa." Ƙare zancen cikin zubowar wasu sababbin hawayen. Hadare Hajiya Shamsiya ta ce, "Me kuma ya kawo zancen mutuwa ana zaune ƙalau? Kada ma ki sake wannan maganar, insha Allah tare za ku girma da yaronki har ki ga auren shi. Kar ki ga yadda ta tsane ni tana yarinya, kar ki ga halin da na shiga akan ta, na ci wuya anti. Yau zan faɗa miki abin da baki sani ba, ina da ciwon zuciya duk a sanadin halin da nake ganin 'yata a ciki. Kuma ba ni da ikon magana, yarinyar ta yi wata irin rayuwa ne mara daɗi mara ma'ana." Sosai Hajiya Shamsiya ta kafa Ammu da ido. Jikinta yana rawa sosai ta ce, "Ciwon zuciya Amina, wannan wani irin mugun hali Allah ya miki. Na barin abu a rai ba za ki fitar da shi ki ji sanyi ba, haba Amina." Ta ƙarasa maganar cikin fashewa da kuka sosai ta ci gaba da cewa, "Ashe duk faɗan da nake miki nake janye ‘yarki baki yi hakan ba, kika yi ta sa abu a ranki har ya zamar miki ciwo a rai. Kar ki min haka Amina don Allah." Mamma take maganar cikin gursheken kuka. Dan ta san tunda har Amma ta furta tana da ciwo to abin ne ya girmama. "Ki yafe min don Allah anti, bana son saka ku a damuwa ne, banda ke babu wanda ya san ina da ciwon. Don Allah kar ki bari su Baffa su ji, hankalinsu zai tashi." Rungume ta mamma ta yi cikin tsantsar tashin hankali da tausayin ‘yar uwar tata yayin da Amma kuma ta ci gaba da bawa yayar tata labarin irin rayuwar da Maryam ta yi tare da irin halin da ta riƙa kasancewa a ciki a duk lokacin da Baffa ya juya mata baya. A ƙarshe kuma daɗa jaddadawa antin tata take ta kular mata da yaranta idan ta mutu. Nan kuma ta kuma bata labarin irin mugun mafarkan da take yi marasa daɗi wanda ta sa ranta akwai abin da wannan makirar matar take shiryawa. Sosai hankalin Hajiya Shamsiya ya tashi, amma sai ta danna nata damuwar ta riƙa tausar ‘yar uwar tata. Har sai da ta ga ta samu natsuwa, a nan take sanar mata Baffa ya tsaida da lokacin auren Maryam ɗin da Muhammad. Ai kuwa ba ƙaramin daɗi hakan ya mata ba, don ta jima tana yi wa Maryam ɗin sha'awar auren MD saboda natsuwar yaron. A can ɗakin da su Maryam suka baje kolin hirarsu kuwa, Fauziya ce ta dubi Maryam ta ce, "Don Allah sis ki riƙa biyo Amma kuna zuwa, wallahi mun ji daɗin zuwanki. Ke ɗin fa jinin mu ce." Murmushi Maryam ta sakar mata ta ce, "Shikenan sis, zan riƙa zuwa don ni ma na ji daɗin kasancewar mu tare. Allah ya bar ƙauna." A can gida kuwa MDG hankalinsa ya yi wajen Maryam kamar ya bi ta, sai dai yana bin ta Amma za ta gane saboda Maryam ne, hakan kawai ya sa yanke shawarar ya kai ma 'yan bash ziyara.
Kar ku manta Baffa bai sanar da MD maganar aurensa da Maryam ba, haka nan Hajiya Sailuba bata sani ba. Ba wai kuma saboda wani abu ya ƙi sanar da ita ba, sai don ɓata masa ran da ta yi na barin Amma ta tafi da Maryam ɗin. Alhalin yana son zuwa da ita wajen Inna, wanda dama zai je ne don sanar da ita maganar auren Maryam da MD ɗin ne. Bayan ya gama shirinsa ya fito cikin ƙananan kayan da suka matuƙar amsarsa, ya fito yana baza ƙamshinsa mai kwantar da zuciya. Yana sako kai Hajiya Sailuba na fitowa daga lambun kusa da fat ɗinsa cikin wani irin sauri tana waige-waige gurin kar wani ya ganta. Da ganinta ba abin arziki ta shuka a wajen ba. Wani mugun kallo ya bi ta da shi cikin tsana, sannan ya ja wani uban tsaki ya shiga lambun, don haka nan ya ji yana son ganin me ta aikata a wajen. Da kallo ya riƙa ƙarewa wajen kallo har idanuwansa suka sauka kan wajen da aka haƙe, da alama wani abin aka binne a wajen. Gabansa ne ya mugun faɗuwa, ya taka a hankali cikin natsuwarsa ya ƙarasa yana nazartar wajen. Kafin ya yi bismillah ya durƙusa, don tsabar saurin da take hatta abin haƙar bata ɗauke ba, ta manta da shi a wajen. Sai da ya yi addu'a sosai kafin ya fara haƙa ramin da ta yi. Ya yi mamakin yadda ta iya haƙa rami mai uban zurfi haka. Ya jima yana haƙa don har ya fara tunanin babu abin da ta binne kafin ya ji hannunsa ya caki wani abu mai mugun tsini. Da sauri ya janye hannun, sai ga jini yana bin hannun nasa wanda jini ya fara bi. Ga wani mugun raɗaɗi da ya ziyarci har ƙwaƙwalwarsa. Mamakin hakan ya sa kashi saurin leƙa ramin haba. Da sauri ya janye kansa yana sauke wani irin wahalallen numfashi. Saboda wani fitinannen wari da ya daki hancinsa, sai dai abin da ya gani ya sa shi saurin komawa tare da ɗauke numfashi, don tabbas wannan masifar zai iya masa illa. Miƙewa ya koma ɗakinsa hankali a tashe, ya ɗauko handglove, jikinsa har wani rawa yake sosai. Ya zo ya hau fito da abin, bakinsa ɗauke da addu'a. Yanzu kam rawa jikinsa ya kama sosai saboda tsabar mamaki. Kan mujiya ne jikinsa duk wasu irin manyan allurai, sai kuma wata 'yar ƙaramar benu da aka sa wata ƙatuwar allura aka caki daidai zuciyarta, sai numfashi take fitarwa da ƙyar. Ga wasu irin curin layu masu yawa su ma a saman wata tsuntsu da bai san ko ta mecece ba, ita ma daga gani a jigace take, ta ma kusa mutuwa. Idanuwansa da suka yi wani fitinannen ja ya rintse da mugun ƙarfi, ya zauna dabas a wajen cikin ciyayin gun, ya dafa kansa da yake mugun sara masa da ƙarfi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Maryam ko Amma za ta kashe." Dan shi abin da ransa ya bashi kenan na ganin wannan masifar. Allurar da ke jikin tsuntsayen da suke da rai ya fara zarewa kafin ya cire na jikin mujiyar, gabansa na wani irin muguwar faɗuwa. Hankalinsa a masifar tashi, bai ma yarda da ƙona kayan kai tsaye ba, sai da ya masa fitsari a kai ya sa fetur ya ƙone. Tunda ta ga Ammi ta fara shiri ta ce ita fa sai gobe za ta dawo. Dan gajiyar hanya bai gama sakinta ba sosai. Abdul Jabbar da yake ta binta da kallo ya saki murmushi ya ce, "Kawai ki ƙyale ta Amma, ma kawo ta ni da Abdulmalik." "Rufa min asiri Abdul Jabbar, baffan ku bai san na zo da ita ba, ka bari tunda bikinta za a yi, ta zo ta yi muku kwana 2." Sai da gabansa ya faɗi da ya ji wai bikinta za a yi, don har ga Allah ta yi masa sosai. "To ‘yata, sai kin zo gyaran jikin, ni da kaina zan wa ‘yata gyara na musamman da yake sana'ar ta ne gyaran amare." Da haka suka yi sallama. Tana zaune cikin jin daɗin cikar burinta Hajiya Zakiya ta kira, tana ɗagowa ta ce, "Ba natsuwa ba kwanciyar hankali, ita ba mahaukaciya ba kuma ba mai hankali ba. Sannan ita ba rayayya ba, sannan kuma ba matacciya ba." Suka saki wata muguwar dariya, Hajiya Zakiya ta ce, "An aikata kenan. Mai zan jira ƙawata, kina ji fa boka ya ce uban ya tsaida aurenta da wannan tsinannen yaron da na fi tsana fiye da komai a rayuwata. Wallahi ba zan bar wannan banzan auren ya faru ba. Na rantse kuma," ta ƙarasa maganar tana huci. Har lokacin MD yana ɗakinsa cikin tsantsar damuwa da nazarin son gane shin cikin Amma ko Maryam wa aka yi wa wannan baƙin asirin da ya masifar ɗaga masa hankali. Ya san dai wannan tarkacen bala'in ba abin arziki aka shuka a cikinsu ba. Kamar wanda aka tsikara ya miƙe zumbur domin kai wa Hajiya Sailuba fatanyar ta da ta manta. Yana fitowa ana buɗewa motar su Amma gidan, don haka ya dakata har direba ya shigo ya faka motar. Duk suka fito da gudu, Nasar ya ƙaraso ya rungume MD wanda ya sake yana kallon su. Yana mai murnar ganin yayan nasa. Da wani irin kallon mamaki Amma ta bi kayan hannun MD. Yayin da Maryam ta wuce ciki tana mai ɗokin ganin mamanta. "Muhammad, wannan fa me kai da su na ganka fita-fita haka?" Ammi sai kuma ya shiru, zuciyarsa na wani irin zafi, ya yi saurin dafa kansa kafin ya ce, "Wa take son kashewa Ammi, ke ko zuciyata?" Kallon Ammi yake dafe da ƙirjinsa wanda zuciyarsa take barazanar fitowa. Ita ma kallonsa take da son ƙarin bayani. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ammi, wani aikin na yi mai wahalarwa. Ammi, me wacce matar take nufin yi ne akan ni da matata? Amma na rantse da Allah wani abu ya samu matata, ni da kaina zan ɗauki kanta da wuƙa da waɗannan hannayen nawa," ya faɗa yana ɗaga hannun nasa wanda suke wata irin sarawa. Da wani irin rawa Amma ta danƙi hannun MD, jikinta na karkarwa ta ce, "Wayyo Muhammadu."
Riƙe ni zan faɗi. Tailu da wani azababben zafin nama MD ya riƙo ta. Cikin wani irin rikitaccen yanayi ya ce, "Ammu, lafiya kuwa?" "Kai ni ɗaki na Muhammadu, ba ni da lafiya." Da sauri ya ɗauke ta a kafaɗunsa yayin da jikinsa yake wani irin rawa, jikinsa kuwa ta ko'ina gumi ne ya masa wanka. Da sauri ta janye wayar daga kunnenta tana faɗin, "Zan sake kiran an jima ƙawata." Juyowar da za ta yi suka yi ido biyu da Maryam da ta jima a bakin ƙofar tana jin irin mugun abin da maman ta take ƙullawa. Tambayar da Maryam take wa kanta shine, shin waye za a haukata? Waye za a tozarta ya wulaƙanta? Waye zai zama abin ƙyamar al'umma? Me ya yi mata take son ya zamo kamar mujiya? Akan me take so ya yi warin jaɓa? Shin dama mama tana yawon bin malamai ko yanzu ta fara? Ta yarda da ɗaukar wannan babban zunubin ko kuwa da wa take wannan firar? Inda haka ne mama ba ki da imani, ba ki da tausayi, ba ki da mutunci, matsayinki na musulma ki rinƙa haɗa mugun ƙulli haka. Duk ta yi wa zuciyarta waɗannan tambayoyin yayin da zuciyarta yake wani irin bugawa. Sai ta ji hankalinta ya masifar tashi, wani irin tsoron maman ta yi mugun kama ta. Da gudu ta juya ta fice daga ɗakin cikin tashin hankali, gaba ɗaya idanuwanta ya rufe. Ta zo shiga ɗakin suka gwabza karo da MD wanda ya zo neman ta, ta tsaya da Ammu wacce ya gama duba ta zai nemo mata magani. Take ta yi baya za ta faɗi, da sauri MD ya taro ta ya riƙe ta yana kallon yadda jikinta yake rawa. Suna haɗa ido da shi ta fashe da wani irin kuka har da shashsheka. Ina ma a ce Ammu ce mamanta ba wannan matar mai baƙar zuciya ba. Ina ma a ce hannun agogo zai dawo baya, da ta roƙi Ubangiji ya fito da ita ta tsatson Ammi. Sai dai kash, ɗan adam ba shi da damar zaɓa ma kansa rayuwa sai yadda Ubangiji ya yi da bawansa. Allah ka zama gatana, Allah ka zama gatana, Allah ka zama gatana. Take ta maimaitawa cikin tashin hankali da wani irin fitinannen kuka. Bai san lokacin da ya ja ta jikinsa ya rungume ta da mugun ƙarfi ba, hannunsa na wata irin rawa. Ya ɗora a bayanta yana shafawa a hankali. Jabbar mama ta koma saman gado ta zauna tare da ɗora hannunta saman kanta ta ce, shi kenan na shiga uku, ta ji komai. Wayyo Allah, yau dubuna ya cika, inna lillahi, asirina zai tono. Jiki na rawa ta jawo waya ta kira Hajiya Zakiya, tun kafin ta ɗaga ta ce, shi kenan ƙawata, yau ta ji komai. Da kanta ta kama ni muna waya da ke, shi kenan za ta haɗa ni da Baffa, na shiga uku na lalace. Ke ta ya aka yi kika san ta ji ki, ba kin ce sun fita da Amina ba? Wallahi ta ji, kar ki ga mugun kallon da take bi na da shi, da na ganta ma zan wayance bata saurare ni ba. Juyawa ta yi da gudu ta fice. Kin san ya za a yi? A'a, zuwa za ki yi ki ji, idan kin tabbatar da ta ji abin da muka tattauna sai ki bi duk hanyar da za ki yi. Ki nuna mata cewar kunnenta bai jiyo mata daidai ba. Daga haka suka yi sallama ta miƙe ta yi ɗakin Maryam. Tana ɗaga labulen ta yi wani irin baya cikin girgizar zuciya, bata san sanda ta kurma wani uban ihu ba ta ce, "Jama'a ku kawo min ɗauki, kwarto zai lalata min 'ya." A firgice duka suka juyo suka kafe ta da ido, yanayinsa ba ƙaramin firgita ta yi ba. Ta yi saurin ƙasa da kanta, jikinta yana wani irin masifaffen rawa. Bata san sanda ya ƙarasa kusa da ita ba ya ce a daidai kunnenta ya ce, "Ajiyarki tana nan a cikin lambu na bar miki."